Lallai abokina, komai lokaci ne, kuma komai rabo ne. Gaskiya da abin da kaga baka samu ba, to baka da rabo. Masha Allah.
Wannan gaskiya ne, Shamsu. Ka san shi Allah ba ruwansa, kuma yake lamarinsa. Idan ya tashi shirya abu, sai kaga yayi abin da zaka zo kai ta shan mamaki.
Wannan gaskiya ne.
Sai ya zo ya sa maka albarka a cikin rayuwarka, kai ta tafiya a cikin hakan.
Gaskiya ne. Gashi yanzu Hajiya har ta shagwaba ka, ta siya ma mota. Kai, na taya ka murna abokina.
Allah ko?
Wallahi na taya ka murna abokina. Da kyau.
Na gode. Ka san shi Allah, kamar yadda na gaya maka, idan ka kai tawakkali da shi, wallahi sai ya maka abin da baka taɓa tsammani ba.
Gaskiya ne abokina. Shikenan, to Allah ya dawamar da mu cikin sutura.
Amin. Yau ba za a je kallon bal ɗin ba ne ba?
Abokina, ai ina ga kallon bal ɗin nan ina ba zai yi ba. Cewa ne bari yau kallon bal ɗin da kai zan yi. Na aje kallon bal ɗin, kai zan saurara yau. Gashi komai normal. Ka alhamdulillah abokina.
Masha Allah. Mu je na sauke ku ko?
Shikenan.
Alhamdulillah. Hajiya, wannan shine duk documents ɗin na haɗa a guri ɗaya, nace bari in zo sai na nuna miki yadda abubuwan suke tafiya. Ga su nan, saboda duk na gama lissafa, ga wannan, ga tsari, sai kuma maganan budget ɗin abin da aka kashe da kuma abin da aka samu, shine sai na yi printing out, nace bari in zo sai na nuna miki shi ma sai ki gani.
Attajira ce, attajira ce.
Su ne za ki gani da wanda muka sayar da kuma wanda muke da su a ƙasa na wannan watan kenan da ya wuce.
Kai, alhamdulillah. Wato Malam Ahmad, komai yana tafiya da ka tsara shi. Ba abin da zan ce ma sai godiya. Kai, wannan al'amari ya yi. Wato Malam Ahmad, ga ka da ƙananan shekaru, amma kuma Allah da hikima da buwayarsa gaba ɗaya halayyarka ta manya ce. Ga ka da san gaskiya, ga ka da riƙon amana, ga kyakkyawar tarbiyya da mahaifiyarka ta baka. Ina godiya ga Allah da ya jeho min kai a cikin al'amurana. Ga su kullum komai sai ƙara bunƙasa ike. Na gode ma, Allah ya albarka.
Hajiya, ai ni ya kamata na gode miki kuma na gode wa Allah wanda ya haɗa ni da ke a lokacin da nake buƙatar hakan. Babu abin da zan ce miki sai dai in ce miki Allah ya saka miki da alheri. Duba da yadda kika ɗauki amanar dukiyarki kika bani. Amana abu ne mai girma, amma kika yarda da ni lokaci guda kika bani. Na gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Ba komai Malam Ahmad, ai halayyarka ce ta ja maka. Kana da halayya mai kyau, irin ku sun yi ƙaranci a cikin al'umma. Babu wani abu, yi wa kai ne, duk abin da nema ai taimakon juna ne. Gashi shigowarka cikin al'amarin kasuwanci na kullum komai ƙara bunƙasa ake yi. Na gode. Kuma ka san wani abu? Dukkan wata buƙata taka da ta taso, komai girmanta, ina roƙonka ka ɓoye mu, ka gaya mu. Insha Allahu zan ga na yi ƙoƙari nema iyakar iyawata a cikin dukkan wata buƙata da ta taso maka.
Na gode. Na gode, Hajiya.
Halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Khadija. Ta girme shi kuma. Ka gani, sunna ce mai ƙarfi. Yawwa, ina son irin wannan. Duk abin da na kawo ma ka amince. Dan ka san ba zan cutar da kai ba.
Haka ne.
Allah ya ma albarka. Allah kuma ya sa a yi a sa'a.
Amin umma.
Allah ya ma abin albarka.
Na gode. Na gode miki. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Hakika ina jin daɗi kuma ina ƙara gode wa Allah da ya bani mahaifiya irin ki, wanda kullum tunanin ki da hangen ki shine ki dinga danganta ni da halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan abun yana min daɗi. A zahirin gaskiya yanzu mahaifina baya nan, ya rasu. Amma sau da dama jina nake kamar yana nan, saboda yadda kike kula da ni, kike nuna min hanyar da ta dace. Na gode sosai, Umma.
To wanda abin Malam Ahmed, in ban kula da kai ba wa zan kula da shi? Kai kaɗai fa Allah ya bani na haifa.
Haka ne.
Dole.
Dole ne in baka tarbiyya, ka gani?
Allah saka.
Amana ce Allah ya bani nima.
Haka ne, Allah ya saka.
Allah ya albarka.
Inda ce mutane da yawa za su samu iyaye mata irin ki, wallahi ina ga da ba za a samu matsalar rayuwa ba.
Sarki.
Na gode.
To shi kenan.
Na gode.
To, sai ka je yanzu ka same ta ku tattauna.
Allah ya saka da Insha Allah.
Yawwa. Allah ya albarka.
Amin, na gode.
Allah ya maku albarka.
Na gode, Umma.
Amin, amin.
Wallahi na gode. A'a.